Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Autar Ile TV. A yau za mu yi magana kan yadda kwatanta miji ko mata da wani mutum ke iya jawo matsala a zama aure. Wasu suna cewa, "Duba yadda mijin wance yake yi," ko kuma, "Duba yadda matar wani take yi." Irin waɗannan kalamai kan sa mutum ya ji an raina shi ko kuma ba a gamsu da shi ba. Kowanne gida yana da nasa yanayi, kuma kowanne mutum yana da nasa hali da ƙarfi. Idan aka ci gaba da kwatantawa, mutum kan rasa ƙwarin gwiwa kuma ya fara jin haushin abokin zamansa. A hankali wannan yanayin kan haifar da saɓani da nisa tsakanin ma'aurata. Daga ƙarshe, maimakon kwatantawa, ya fi kyau a tattauna abin da ake so a cikin girmamawa da fahimtar juna. Mun gode.